Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, taku ce dai Queen Amina daga nan Queen Amina TV. Yau Laraba, yaya muke? Yaya fafutuka, ya kujiba kujiba, ya ƙoƙari? Darasinmu a yau. To jama'a, darasinmu a yau tattaunawa da za mu yi ita ce akan masu sana'o'i. Yauwa, in kana da business kowane iri ne, ka saurara ka ji. Duk yadda kake ganin business ɗinka ƙarami ne, ka yi ƙoƙari ka yi mai rajista. Na'am, ka yi mishi rajista da CAC. Ya Allah business name ne za ka yi ko limited liability company ne za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi mata rajista da hukumar gwamnati, wato CAC. Domin idan ka yi rajistirin kamfaninka, ma'ana sana'a kana da rajista, kana iya samun alkhairin da baka tunani. Kana iya haɗuwa da wasu su yi partnership da kai, kana iya samun abubuwa da yawa, amma in baka da registration, to ba gaskiya ba za a yi komi da kai ba. So registration yana da matuƙar amfani. Kuma akwai an sabunta yanayin registration yanzu. Kuɗi sun ƙaru kuma hanyoyin da ake bi, wato requirements ɗin, sun bambanta. Za mu kawo muku wannan daga bisani. Na'am. So mutum ya yi ƙoƙari ya yi rajistar sana'a shi duk yadda take ƙarama. Abu na biyu, a duk abin da kake yi, idan za ka yi aiki da wani, ko ƙaramin aiki ko babban aiki ko ya ne yake, ka yi ƙoƙari ku yi agreement. Yarjejeniya, agreement, very important. Wato inda agreement yake shu'umin abu, a lokacin da ka haɗu da mutum, za ka ga kamar kai ai ba za a taɓa samun matsala ba, ba komai. Za ka ga kana jin ƙiuya ka yi wannan agreement ɗin. Amma ina gaya muku, za ka sha mamakin yadda mutumin da ke nuna maka kamar bai iya bacci sai da kai zai juya maka baya wata rana. Idan zai juya maka baya, bai ko tunani, bai ko cewa wannan bai ma tunanin in mishi haka. Ba tausayi ba komai, zai juya maka baya ne. To a wannan lokacin yana iya saka ka cikin mummunan yanayi. Wannan agreement ɗin kawai ne zai fitar da kai. So idan aiki ya haɗa ka da mutum ko wani abu dai da za ku yi tare, ka yi sauri, kada ka kalli abin da kuke ciki ga wannan lokacin. Ka yi sauri ka kalle ku a kotu kuna rigima. Ka yi sauri ka kalle shi a can wata duniya ya canza maka hali, ya canza game, ya ɗauko maka 'yan sanda, ya ɗauko maka lauyoyi, ya kai ka kotu yana son a rufe ka, ka kalle shi haka nan. To wannan zai sa ka rubuta agreement da shi. Ka rubuta agreement, kuma agreement ɗin da ke da sauƙin warwarewa. Na'am, in kun zo rubuta agreement, ku rubuta agreement, ku tabbatar da duk lokacin da aka samu hasumi kuka ji ba za ku iya ba, to kowanne daga cikinku yana da damar ya rubuta ya ajiye. Idan za a rubuta kuma babu wani abu face in akwai wani bashi ko wani abu da wani ke bi sai za a bashi, amma babu wani haƙƙi da za a ba mutum. Ka yi ƙoƙari kuma ka ga lauya, kana da lauya wanda kake magana da shi. Idan kun tashi rubuta agreement ɗin ga lauya ɗinka ya sa hannu ya yi muku drafting agreement, ya baka shawarwari. In ba haka ba, wallahi mutane ina gaya muku, za ku sha mamaki yadda mutum zai juya muku baya. Ko ƙarami ne ba, duk ko meye ma mutum zai da kai, ku yi agreement. Eh, ya bari ku san cewa ga lauya, ku yi agreement, an sa hannu, an sa hannu, kowa ya samu kwafi ya ajiye. Lauya ma ya aje kwafi. Dama in ka sa lauya duk zai maka wannan. Yes, it's very important. So kada ka bari shu'umar haɗuwa da mutum sabo sabo ya ɗauke ka, ka je ka yi ka tsunduma cikin abu da shi babu agreement, akwai matsala. Yawancin mutane suna gudun lauyoyi. Lauyoyi ba abin gudu ba ne. Lauyoyi sukan sauƙaƙa maka abu. In dai ka yi shimfiɗa ka tare da su suka sa maka hannu, to za ka ga kana da wani protection, kana da security, baka da matsala. Saboda haka a daina gudun lauyoyi. In za ka yi abu ka sa lauya, lauyan ka ya shiga maka ya duba maka. Ka yi agreement, ka yi registering kamfaninka. Taku ce Queen Amina, na bakku lafiya. Sai anjima.